Assalamu alaikum masoya Sunci TV kuma masoya Manyan Yara Fix. A wannan sati, kamar yadda muka yi alkawari, za mu kawo Islamic program. To, wannan sati mun kawo tarihin fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ku saurara ku ji tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan karon ne zuwanka na farko, sai ka taimaka ka danna subscribe domin samun sauran tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka danna subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa. Ga tarihin nan, sai ku saurara.
Halimatu Sadiya ta zo da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gidanta, ta samu yabanya, ta samu waraka, ta samu jin daɗi. Ya gwada mata isari tun yana ɗan kwana 9. Ya zaɓi yana jin yunwa, amma sai ka ci ka ƙoshi shi ya ci. Haka annabin yake. Shine Allah ya sa isari wajen mai iyali in dai yana da rai. Sai haga in mutum bai ce fa ne ba, in yana da hankali, ko abinci ka bashi, in ya wuni bai ci ba, bai jin zai ci abincin nan in ba ce fa ne ya kai gida ba. Ko na ga da dama akwai su haka. To isari ne Allah yake taimakon mutum, duk lalacewa shi sai ya bashi a ɓangaren iyalinsa. Allah ya taimake mu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidanta, sai zuwa ake ganin sa. Ai Halima ta samu abin da ba a taɓa samun irinsa ba. Da ka zo sai annabi ya yi magana da kai. Rannan yana da shekara 1 ya matsa ma Halima yana so ya tafi kiyo tare da yara. Ta ce ina jin tsoro, ga Yahuda sun matsa mana cikin gari, balle ka je daji ga kuraye ga zakoka, dajin mu ba irin naku ba ne. Ya ce ki dai yi min izini, Ubangiji zai kiyaye ni. Ta ce a tafi a dawo lafiya. Suna fita ko sai suka fara shan karo da zaki. Zaki na isowa yana ganin su. An ce yaran da ke bayan annabi suka koma gari da gudu, wanda suke gaba suka yi daji sun bata, wanda suke dama suka haye da bino nan, wanda suke hagu suka haye da bino. Sai zaki na kada bundi yana ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya haira halqillah. Ya zo ya durkusa gaban annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa shi yana ce zaki daga ina? Yace daga ƙasar Kan'ana. Me ka zo yi nan? Yace na zo farauta ne, in naga irin kuma su kiyo na ji yunwa in buge bunsuru guda ko akuya ko tunkiya ko sa, in ci in koshi sai in koma gida. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan azalunci ne. Ya ce ya Rasulullah, ai ban ma san ni an haife ka ba. Sai annabi ya ce to ka koma ƙasar ku. Ya ce to salamu alaikum. Zaki ya juya. Wayanda suka koma baya a ce sun je sun ce ma Halima zaki ya cinye Muhammadu kace kace ya mishi. Kaga in mutum ya ji tsoro sai ya faɗa abin da ba yi ba. Da ɗan rigingimun nan da aka yi ta wannan ɗin nan da aka yi na ƙarshen nan, wanda ya ga sojoji guda uku da uniform jikinsu, guda ɗaya wando ne na soja amma da singileti, da ya je ce soja 500 ya gani. Su an tabbatar da ko guda biyar ba su kai ba, wallahi huɗu ne, uku ke da uniform. Ya ce ya rince da Allah 500 ne duk suna nan. Ya je ka je ya ba da labarin 500 ne saboda ya ruɗe. To don haka su suka ce an yi kace-kace, zaki ya kace-kace da shi. Sai Halima ta ɗauko zane ta ratayo ta sheko, ta iske annabi tsaye, sai ta sumbance shi dama da hagu, ta ce ɗana Muhammadu Amin, an ce mini zaki ya cinye ka. Sai ta ji daga sama yara na cewa Halima a sauke mu gaya miki yadda aka yi, muna kallo aka yi. Yadda daga kai ta ce ku koyi aka yi haka? Suka ce wallahi ba su sani ba, izu dai sun gan su sama. Kaga duk ƙayar dabino saboda rudewa da ganin zaki da tsoron shi, mutum ya haye bai ji komi ba, don natsuwa ta zo zaki ya wuce ya kasa kowa. Sai ta gayyace masu gona aka sa ya goya aka sauke yara. Sai suka ce ai zaki kawai da hange sai dinga kada bundi yana ce assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya haira halqillah. Sai zaki ya durkusa. Muhammadu Aminu yana dafa shi, wai daga ina? Yace daga Kan'ana. Me ka zo yi? Farauta. To ya farauta take? Ce in na ji yunwa in kama wato bunsuru ko rago ko sa in buge cikin na masu kiyo, sai in ci in koshi in koma. Sai Muhammadu Aminu ya ce mishi zalunci ne, ba a yi shi ina nan. Sai zaki ya ce ai ban ko san an haife ka ba.
Sai Muhammadu Aminu ya ce to ya koma ƙasarsu. Sai ya ce salamu alaikum, ya koma. Ta ce kai magana da zaki? Ya ce i. Ta ce wallahi ba a ƙarawa, ban ƙara yadda. Don wani zakin ana magana da shi wallahi wani ba a yi. Don haka tun daga ran nan bata sake barin shi ya fita ba, sai da aka shekara 2 ta goyo shi ta fito. Ba sai Yahudu da Nasara suka kewaye su da makamai ba, suka ce wallahi sun rantse da wanda ya aiko Musa da Isa su sai sun kashe su. Halima ta aza hannu aka za ta kwaɗa kuwa, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce ke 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 kake kuka, durƙusa sauke ni. Ta sauke shi, ta ce sai ta ga ya da kansa sama yana motsi da baki, amma bata sa abin da yake faɗi ba. Ba sai ga wuta ta zo duk ta ƙone Yahudun nan da Nasara ba gaba ɗaya. Ta ce na tsallake mushe na wuce, na yi gida, hankali na ya tashi, na ji tsoro. Ta ce na ce mijina ni zan mai da shi wannan yaro, ina son zama da shi amma akwai haɗari, bari in koma da shi. Miji ya mata izini ta koma Makka. To ka'ida ko cikin garin Makka kake kai wata 3 baka Makka, in za ka koma ka shiga garin baka zuwa gida sai ka je ka yi ɗawafi kamin ka je gida. Don haka ballantana bako. Tana shigowa sai ta zaunar da Annabi akan wato ainihin dutsen Haɗim. Tana aje shi kan dutsen Haɗim sai ta ci gaba da ɗawafi. Tana ƙara ɗawafi ta zo ta ɗauki Annabi babu shi. Sai ta aza hannu aka ta cewa halaka ta samu Halima. Ta yi boda, ta yi boda, sai ga wani mushirikin tsohon Balarabe mai kula da gunki. Ya ce ke wannan mata mai kawo kuka haka? Ta ce yaro aka bani yaye na ya wato in shayar da shi, na yaye shi, daga mai da shi gida in yi dawafi nan kan dutsen Haɗim in zo in ɗauke shi, ba yaro ba labarin shi. Ya ce o akwai matsala, to je ki samu tasa da gumba da turare da zuma ki kawo, za a ba babban gunki don ya gano miki yaronki. Kun san mace. Ta ce to, ta je ta samu tasa da gumba da zuma da turare ta kawo. Ya shafe gunkin nan da gumban nan, ya shafa zuma, ya zuba turare, ya girke kwanon nan tasa aje. Ya ce durƙusa, ce ya hubalu la'ala, ki faɗa mishi buƙatar ki yanzu za ta biya. Ta ce to, ta durƙusa, ta ce ya babban gunki, yaro aka bani shayarwa, na gama shayar da shi, na yaye shi, na zo zan mai da shi gida, daga in yi dawafi yana kan dutsen Haɗim, na dawo ban ga yaron ba. Sunan yaron ma Muhammad. Kamin ta ce madu, gunkin ya yi ratsa-ratsa. Sai wannan tsoho ya tunkuɗe ta, ya ce daga za a taimake ki kima mutane wannan irin ɓanna haka ake yi? Sai ta rabu da shi, ta tattaka gutsatsarin gunki ta tsallake tana kuka tunda buƙata bata biya ba. Sai ga Abdulmutallabi kakansa, ya ce Halima me ya faru? Ta ce ai alfahari da darajar ku ta ɓata, don yanzu na shigo da shi ba shi ba labari. Ya ce me aka yi? Ta ce haka abin ya faru. Sai ya hau tudu, ya banu Abdulmutallab, ya banu Hashim, ya banu Abdul Dar. Nan take aka haɗu aka ya ce to alfarman mu ta ɓata, kowa ya ɗamara ya hau dokinsa gabar da yamma, kudu da arewa, sai mun gano shi. Aka yi ɗamara, wayannan suka yi yamma, wayannan suka yi kudu, wayannan suka yi arewa, wayannan suka yi gabar. Shi kuwa ya yi wani saƙo babu Abi Bakarin daidai na akwai wani saƙo har yanzu yana nan, sai ya kurɗa ciki. Yana shiga ba sai iske Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaune ba kan dutse. Ya sumbance shi dama da hagu, ya ce Muhammadu me ya zo da kai nan? Ya ce a lokacin da Halima ta banni kan dutsen Haɗim tana ɗawafi, sai wasu tsuntsaye suka roƙo musu addu'a, shine na zo na yi musu addu'a. Yanzu sun ce in jira su za su kawo hadiya kamin wato su in wuce. Sai ce kai ana ta an damuwa, hankali ya tashi akan ka, tashi mu je. Ya ce ya zan yi alkawari in saba, ai ba zai yi ba. Shi kenan sai kakan sai ya zauna. Ya ce in ka zauna nan sun ganka ba su zuwa, ka koma inda ba su ganin ka, in mun kare sai in zo mu tafi. Abdulmutallabi ya bi shawara ya nesa. Suka zo kowa ya ɗebo alkama a bakinsa, Annabi ya tara, suka zuzzuba, ya sake addu'a, ya taso da ita je watsa ma wa'insu tsuntsaye ita. Sai ya kuturna shi kan doki na Abdulmutallib suka yi gida. Suna isa, Nana Amina ta yi murna, sauran dangi kowa ya ji daɗi, hankalinsa ya natsa. Sai Amina ta ce to zan ba da shawara, Halima ta koma da shi ƙauye saboda ya ji wato larabci yadda ya kamata, sannan ya zauna ya sha wahalhalun ƙauye yadda in wata wahala ta zo zai iya jure mata kowace iri ce.
Sai aka yadda da shawarar wannan bauyar Allah, sai aka ce za a shirya wa Halima guzurin da za ta koma. Aka sake shirya mata ta koma da shi. Bayan yaro ya shekara 1 wurinta, shekararsa 3 kenan, sai bi sauran yara sun fita kan tsauni Sina. Suna daidai wurin, a'a, ba sai ga wasu mutane masu farfarin kaya ba sun sauka. Sai ɗaya kama Muhammadu Amin sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da shi. Da ya kwantar da shi sai ce ɗaya ba ni wuka. Da yara suka ji ba ni wuka, haba, kowa ya gida da gudu. Aka je aka samu Halima aka ce ai wayansu mutane sun so su uku da farfarin kaya sun kama Muhammadu Aminu sun yi kace-kace da naman shi. Sai ta ɗauko mayafi ta sheku ta iske shi zaune. Me ya faru da kai? Ya ce Jibrilu ne da Mika'ilu da Israfilu da Israfilu su uku suka sauka. Jibrilu ya kwantar da ni, ya ɗauki wuka, Allah ya turo shi ya tsaga ƙirjina, ya fidda zuciyata, ya tsaga ta, ya fitar da hasada da ƙeta da ganin ƙyashi. Ya fitar kuma ya wanke mini zuciyata. Shine tsaga ƙirji na farko, yana ɗan shekara 3. Da ta ji haka ta ce to baka ƙara kuma fita, shikenan an gama. To dama tsaga ƙirjin annabi uku aka yi. An yana da shekara 3, aka sake yi yana da shekara 40 ba wata 1, aka sake yi yana da shekara 49. Sirrin abin dan shekara 3 ɗin nan ya zan bai hasada, bai keta, bai ganin ƙyashi. Na biyu, shekara 40 ba wata 1, a cusa mishi hasken zuciya wanda zai iya ɗauka alƙur'ani, domin alƙur'ani zance ne mai nauyi. Allah yana ce inna sanulqi ilaika qawlan saqila. Don haka tsagawa na uku shine yana da shekara 49 za a je Isra'i da Mi'raji da shi, don ya iya ganin abin da zai gani, ya iya jin abin da zai ji. Aka cusa mishi haske na wato ainihin kadimancin da zai iya ɗauka abin da zai ɗauka. Shine tsagawa uku wanda Maulan Musahibul Wakati, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa cikin Nurul Basar: shakkahu summa shakkahu summa aidan ba'da hadaini shakkahu bintihali. An tsaga kirjinsa na farko shekara 3, summa shakkahu, aka sake tsaga kirjinsa yana da shekara 40, summa aidan ba'da hadaini, ba wancan biyu, shakkahu bintihali, aka tsaga shi na uku saboda a zaɓe shi a tafi da shi inda bai taɓa tafiya ba, ba a taɓa tafiya da kowa ba. An je da shi mustawan inda ma hallahu basharun qablu, ba ma basharun ba, ko malakun bai taɓa zuwa wurin ba. Don haka ta riƙe shi shekara 4 hannunta, ta ɗauke shi ta mayar. Aminatu ta ce ina dai lallashinki ki ƙara komawa da shi. Riwaya ta farko an ce shekarar shi 4 ne hannun Halima, ta dawo ta mayar wa Aminatu, aka yadda da abin mayarwarta. Wata ruwa.
To masu saurare, a nan za mu dasa aya a kan wannan tarihi na fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan sati kenan. In Allah ya kai mu wani sati, ku biyo mu don jin sauran labarin tarihin fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta ku danna subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin sake samun wannan garaɓasa na jin tarihin fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode muku sosai. Allah Ubangiji ya ba da ikon danna subscribe da kuma danna alaman ƙararrawa. Bisalam. Kar ku manta, wani sati in Allah ya kai mu ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare za mu kawo muku shi ci gaban tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bisalam.